Allahu Akbar.
Wallahi zaɓe ne na ƙwace kwalanka a hannun azzalumai.
Gaskiya ne.
Ka sani, idan aka ci kwalanka, sai an sake kafin ka koma cikin 'ya'yanka.
Haka ne.
Sai an sake kwalarka kafin ka je ka hira da matarka. Sai an sake kwalarka kafin ka je gonanka. Sai an sake kwalarka kafin ka je gun sana'arka. Sai an sake kwalarka kafin ka je wajen hiranka. Karɓan kanka ne za ka yi wallahi daga hannun azzalumai.
Gaskiya ne.
Wannan in ka gane, alhamdulillahi. In ma baka gane ba, wallahi mu mun gane maka.
Allahu Akbar.
In ma baka gane ba, wallahi mu mun gane maka.
Akbar. Allahu Akbar.
Zaɓe ne na ƙwatan kanka, zaɓe ne wallahi na ƙwatan kwalan rigarka a hannun azzalumai. In ka gane, ka gode ma Allah. In baka gane ba, wallahi mun gane maka. Abinda muka gaya maka wallahi ba hasashe ba ne, wallahi reality ne. Kwalar rigarka za a riƙe wallahi.
Haka ne.
In kuma ba a sake ba, wallahi baka isa ka sake walwala ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan magana ce ta gaskiya. Saboda haka shawaran da nake ba ma al'ummarmu, kowa ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe.
Na'am. Insha Allah.
Ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe.
Insha Allah.
Kowa ya wanke yatsarsa. Wallahi ba zaɓe ba ne na a maka kwalta ko a maka ruwan sha, zaɓe ne na ka ƙwace kanka daga masu damƙanka.
Na'am.
In ma baka gane ba, wallahi bayan zaɓe da ka gane.
Gaskiya ne. Allahu Akbar. Allah ya biya da
Jama'a, mun fahimta? Saboda haka abu na farko, in kai kwaɗayayye ne, in kai kwaɗayayye ne, ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ka naɗa kwaɗayin, ka nemi wani waje ka je ka kule shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan ka ce wannan karon za ka yi zaɓe ne saboda a baka kuɗi, ko za ka yi zaɓe ne saboda a baka mashin, ko a baka a daidaita sahu, keke napep, ko kana bukatan a baka mota, na rantse maka da Allah, ko ka karɓi motan, da su karɓi kayansu kuma sai ka yi ciko.
Gaskiya ne ma.
Wallahi sai ka yi ciko.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk kwaɗayinka, duk kwaɗayinka, wallahi ka ba ma kanka haƙuri. Duk kwaɗayinka, ku ba ma kanku haƙuri, ku yi ma kanku abin da ya dace. Duwayon mutum, duwayon mutum, sai kun amince tukunna ku kaɗa mai ƙuri'arsa.
Haka ne sosai. Gaskiya ne wallahi.
Hausawa suka ce kwaɗayi mabuɗin wahala ko? To da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala a 2027. In kun yi kuskure, wallahi da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala ne.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Duk abin da suka baka, wallahi sai ka yi ciko kafin ka mayar.
Inna lillahi.
Duk abin da suka baka sai ka yi ciko. Duk abin da suka baka ba riba za ka ci akai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yadul ulya khairun min yadi sufla. Mai roko, mai abashi kwaɗayayye, kullum a walakance ki. In kai kwaɗayayye ne, kama kanka faɗa. In kuma ka ce za ka nuna kwaɗayin da kanka, in kana lissafi, wallahi da ka mayar musu da kayansu.
Haka ne.
Idan kai wawa ne, to ka lazinci masu hankali. Idan ma ba ka da hankali, ina gaya muku wannan maganan wallahi da gaske ne. In ba ka da hankali, ka lazinci masu hankali, ka yi aron hankali kafin 2027. In kuma kaƙi, in aka gama zaɓe da su koya maka hankali.
Tabbas. Haka ne.
In ma baka da hankali, to ka ɗauki rashin hankalinka ka ajiye a gefe, ka samar ma kanka hankali. In ma ka ƙi, wallahi da a koya ma hankali. Idan soyayya za ta sa ka yi zaɓe, ka tuna cewa mai son ka na gaskiya shine mai son ci gabanka da jama'arka.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kar ka je kan wannan soyayyar wautar ka ɗebo ma kanka jafa'i. In soyayya za ta sa ka zaɓi wadda za ka zaɓa, ka tuna mai masoyinka shine wadda yake fatar ci gabanka da al'ummarka.
Gaskiya ne.
Abinda Annabi Musa ya gaya Fir'auna kenan bayan ya mishi duk gorin da ya mishi na abin da ya mishi. Alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Fa farartu minkum lamma kiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Yace wa Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan, ba mu muka rene ka tun kana jariri ba, wa labista fina min umrika sinin, ka zauna shekara da shekaru muna ɗaukan ɗawainiyanka. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka je kai wannan aika aikan ɗanyen aiki na kashe wani daga cikin mutanenmu. Wa anta minal kafirin, kana mai butulci. Duka bayan ya gama gaya wa Annabi Musa magana, Annabi Musa ya ce mishi, fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Wannan abin da kace na aikata, na aikata ne lokacin ba shiriya a hannuna. Ina magana ya ƙare. To haka ne, ko ɗan siyasa ne zai ƙalubalance su, to sai a ce a nemo wani laifinsa. Ba ka ake yi ba? Sai ya ce wa Fir'auna, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Shi ma Annabi Musa ya faɗa ni'ima ce. Ya ce wa tilka ni'imatun tamunnuha alayya, yanzu waɗannan alkhairi da kamun su ne kake goranta mun, an abatta bani Isra'il, bayan ka bautar da ‘yan uwana bani Isra'il. Shi mai ‘yanci, ‘yantacce, jama'a sai yake kallo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka samu mota, ka samu miliyan 100, ga wanka ya gagara sa 'ya'yansa a makaranta da za su yi karatu, ai ka yi asara. Anguwar da ka tashi kowa yana rayuwa a walakanci, kai don an maka, to shi mai manufa haka yake rayuwa. Annabi Musa ya ce Fir'auna, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Sama da shekara 30 Fir'auna yana ɗaukan ɗawainiyan Annabi Musa, amma da ya cutar da ƴan uwansa ya ce mishi, wallahi ba dan ma da'a ba, kuma ba zan daina magana akan ƴan uwana ba. To yanzu suna nan, suna nan mansa biyu suna ta shirye-shiryen kwantak da mutanensu da gangan don wani abu da za a baka ka zo ka tara mutanen anguwanku